نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da warhaka, barkanmu kuma da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shirin da ke baiwa mai saurare damar aiko da tambayoyinsa ta lambobin wayar da muka bayar, don warware masa abubuwan da suka shige masa duhu a cikin addinin Musulunci na kowane fanni, musamman fannin ibada da zamantakewar mu. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa waɗannan tambayoyi da ba da fatawa. Da fatan Allah ya ba mu dacewa, amin. Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasa ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma ni Umar Sani Ƙofar Na'isa Kano. Akramakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya.
وادينا محمد نبينا بنور وادينا.
Alama ta 134 daga cikin alamomin tashin alkiyama shine bayyana ko fitowar Yajuju da Majuju. Yajuju da Majuju wata ƙabila ce guda biyu masu girma, kuma kamar yadda ya tabbata cewa ba wai wani halitta ne daban ba, su ma mutane ne, zuriyar Annabi Adam ne, kamar yadda zuwa cikin hadisi ingantacce. Abin da ya zo na labarai ko da muke samu game da Yajuju wa Majuju cewa gajeru ne ƙwarai, kuma suna da manyan kunnuwa, har ma ake cewa ɗayansu zai shimfiɗa kunnensa ɗaya ya mai da shi tabarma, ya kuma lulluɓa da kunnensa guda ɗaya saboda girman kunnensu. Da sauran abubuwa da aka faɗa game da irin wannan duk ba haka ba ne, mutane ne kamar su ɗaya da mutane, amma suna da wani irin ɗabi'u da wasu irin halaye da ya saɓa wa mutane na fasadi da ɓarna a ban ƙasa. Mutane ne, ‘ya'yan Annabi Adam ne, ɗabi'unsu komai halittarsu duk irin tamu ce, komai da kama, sai bambance-bambance kawai na ƙasashe da bambancin fari ko baƙi ko gajarta ko dogo ko gajarta ko siranta ko kuma bambancin yare. A lokacin Zulƙarnaini, waɗannan mutane sun kasance masu ɓarna ne a ban ƙasa, don haka maƙotansu suka nemi Zulƙarnaini ya yi katanga tsakaninsu da waɗannan mutane, ya hana su zuwa ga mutane da irin ɓarnar da suke yi da sace-sace da fashi da kashe mutane da sauran mugayen ɗabi'o'i da halaye da waɗannan mutane suke aikatawa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari a ƙarshen zamani bayan sauko Annabi Isa za su fito su yaɗu a ban ƙasa, tunda mafi yawansu ba musulmi ba ne, za a fafata da su kuma za a yi rigima wacce kuma ƙarshe Allah subhanahu wata'ala zai sako musu da wata tsutsa kowace za ta fasa wuyansa ta dinga cin wuyansa, sai su wayi gari duk sun mutu ga baki ɗaya kamar yadda mutum ɗaya yake mutuwa nan take, ko wani bai riga wani mutuwa ba, ko sun kai biliyan nawa za su mutu nan take. To shine Allah subhanahu wata'ala zai tsare Annabi Isa da mutanensa daga sharrin wannan mutane, kamar yadda ya tabbata kissarsu a cikin Alƙur'ani, kuma aka yi bayanin sakowarsu a cikin Suratul Kahfi daga aya ta 92 zuwa aya ta 97. Wannan sarki da aka yi bayani cewa a lokacinsa ne ya yi katanga ko ya yi shamaki ko ya yi ganuwa da waɗannan mutane, wani sarki ne wanda yake musulmi kuma mumini, ba annabi ba ne kamar yadda wasu suka raya cewa ko shi ma annabi ne Zulƙarnaini, to ba annabi ba ne. An kira shi Zulƙarnaini saboda a wasu ce ya yi ƙarni guda biyu, wasu ka ce a'a yana yin kwalliya ya sa rawani mai ƙaho guda biyu, kamar da muke ganin sarakuna musamman na wannan yankin suna yin rawani su yi masa ƙaho guda biyu a sama, wato su yi masa abin nan guda biyu. To wasu ka ce irin wannan ne, wasu ka ce kuma a'a ya yi rayuwa ne daga ƙarnin kaza ya haura shekara 100, wasu ka ce kuma a'a saboda ya je mafitar rana inda ake ganin alamar rana ta fito a kan ido da inda ake ganin alamar rana ta faɗi a kan ido, wannan gurin ya je, inda nan ne ƙahon sheɗan yake fitowa. Ba kuma shi ne Iskandar wanda ake yawan faɗarsa, mutumin Makedoniya, wanda shi wannan ba musulmi ba ne, kuma zamaninsu daban-daban ne, shi daga baya ya zo kuma ya ƙoƙarin kwatantar wancan Iskandar musulmi, shi yasa wani suke rikicewa cewa ai akwai Iskandar wanda ba musulmi ba, wanda shi ne aka fi sanin kissarsa, wacce daga ƙarshe har wasu ke ganin cewa Wannan ake nufi. A'a, akwai kusan tsakaninsu ya kai shekara 2000 da wancan Iskandar musulmi da kuma wannan Iskandar mutumin Makedoniya, wanda shine ya fi zuwa a cikin littattafan Turawa. Don haka daban-daban ne. Iskandar musulmi shine na farko wanda Allah ya ba da kisarsa a cikin Suratul Kahfi. Iskandar kuma mutumin Makedoniya shine wanda Turawa suka fi bayani a kansa. Don haka tsakaninsu ma ya kai shekara 2000. Shi wannan na ƙarshen shine ya ji labarin wancan, sai ya ƙoƙarin kwaikwayar irin abin da wancan Zulƙarnaini musulmi ya yi. To shi yasa sai ake ga kamar wannan na ƙarshen shine wancan, kuma wanda yake daban-daban suke. Allah ya faɗi wannan kisa a cikin Suratul Kahfi cewa mutum ne wanda ya zagaye a duniya kuma ya je gurare da dama, ya ƙure nan ɓarin, ya ƙure nan ɓarin, tun a lokacin ana tafiya akan kayayyakin su doki da su raƙumi, kuma ya je ya ba da gudunmawa ga waɗannan mutane waɗanda suka samu kansu a cikin yanayi na zalunci da farmaki da kashe-kashe na mutanen da aka fi sani da wato Yajuju wa Majuju.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. قلبي وفؤادي هاموا بك يا هادي. قلبي وفؤادي هاموا بك يا هادي. زادي وزوادي هدي محمد نبينا.
To daga cikin abubuwan da aka faɗa akan waɗannan mutane Yajuju wa Majuju, akwai saɓanin da malamai suka yi akan cewa shin waɗannan ƙabila ta Yajuju wa Majuju, tunda an tabbatar mutane ne, shin saƙon manzon Allah ya je musu, an samu wani wanda ya kai musu saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an samu musulmi a cikinsu ko ba a samu ba? Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya ba da amsa inda yake cewa wasu ƙabilu ne guda biyu daga cikin ‘'ya'yan Yafisu ɗan Annabi Nuhu, da haka ‘'ya'yan Annabi Adam ne da Hawwa, kamar yadda ya zo a hadisin Imran bin Hussein yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin shashin irin tafiye-tafiye da yake da sahabbansa, wata rana suna tafiya sai sahabban suka kasu biyu, suna gaba suna baya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga muryarsa yana karanta waɗannan ayoyi: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Har ya je ƙarshen waɗannan ayoyi. Da sahabbai suka ji wannan sai suka fara harhaɗuwa guri guda, domin suna kamar wani bayani ko wani labari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bayar wanda ya ja hankalinsu da wannan aya. Da suka zo suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, kun san a wace rana ne wannan lamari zai faru? Yace wata rana ce Allah zai kirawo Annabi Adam. Sai ce, ya Adam, tattaro ‘'yan wuta daga cikin zuriyarka. Sai ya ce wa Allah, su wane ne za a tattaro na wuta daga cikin ‘'ya'yana? Sai ce daga dukkan mutum 1000 za a saka 999 a cikin wuta, ɗaya ne kawai zai tafi aljanna a duk mutum 1000. Sai Imran bin Husaini ya ce sai zukatan sahabbai ta karaya, har aka wayi gari babu mai iya dariya a cikinsu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga haka sai ya ce, ku sani, ku je ku yi aiki kuma ku yi farin ciki. Na rantse da Allah wanda rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama take hannunsa, ku kuna tare da wasu halittu guda biyu waɗanda ba sa kasancewa tare da wani abu sai sun yawaita shi, shine Yajuju wa Majuju, da kuma waɗanda suka halaka daga ‘'ya'yan mutane da ‘'ya'yan aljanu. Ma'ana Allah zai tsare ku cikin mutum 1000 ɗin nan da za a dinga ɗaukan 999 ana kaiwa wuta, to babu ku a ciki. Mafi yawa za a ɗauko su ne daga Yajuju wa Majuju da kuma halakakku daga cikin ‘'ya'yan Adam da kuma halakakku daga cikin ‘'ya'yan Iblisa. Da sahabbai suka ji haka sai hankalinsu ya kwanta, suka fara jin daɗi suna murna. Sai ce ku yi aiki kuma ku yi farin ciki. Na rantse muku da Allah wanda rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take hannunsa, ku ba ku zama ba face wata ƴar ƙawanya da take gefen raƙumi, wanda su sahabbai sun gane wannan ƴar ƙawanya ɗin da ake samu a gefen ƙafar raƙumi. Faɗin ku ko yawan ku bai wuce wannan adadin ba a cikin mutane, don haka ‘'yan wutan daga waɗancan kafiran za a dinga ɗebowa, ku kuma daga ku za a dinga ɗaukan ɗaiɗaiɗaiɗai ɗin. In an kai 999 a cikin su wuta, sai a ɗauki ɗaya daga cikin ku a kai aljanna. Abin da yake nufi kenan. Yajuju wa Majuju suna da yawan gaske.
Kamar da ya tabbata hadisin Abdullahi bin Amr, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, haƙiƙa Yajuju wa Majuju suna cikin zuriyar Annabi Adam. Da an turo su gaba ɗaya, da sun ɓata rayuwar mutane gaba ɗaya. Mutum ɗaya ba zai mutu daga cikinsu ba sai ya bar zuriyarsa da ‘ya'yansa da jikokinsa sama da mutum 1000 ko sama da haka. A tare da su ko a bayansu akwai wata zuriya guda uku da za ta fito, akwai Tawil, akwai Taris, akwai kuma Misk. Imamu Ɗabari ya rawaito wannan a cikin Al-Kabir wal Awsat, Haisami a cikin Majma'iz Zawaid ya ce rijaluhu siqatun. Sheikh Albani da ya ce wannan hadisi, wato wanda ya zo da wannan ruwaya ɗin, bai inganta ba. Haka a wani hadisin ya zo wanda al-Imam Hakim ya ruwaito shi, ya ce hadisi ne ingantacce, Imam Zahabi kuma ya masa muwafaka. Ya ce haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa halittarsa kashi 10, sai ya sanya mala'iku su ne kashi 9 daga cikin 10 ɗin, sauran halittun Allah gaba ɗaya su ne ɗaya daga cikin wannan 10. Sannan su ma mala'ikun sai ya kasa su kashi 10, ya sanya kashi 9 daga cikin 10n nan aikinsu kawai shine tasbihi dare da rana, ba sa ƙosawa, ba sa gajiyawa, ba sa yankewa, ba sa fasawa. Sannan kuma ya sanya kashi 1 daga cikin 10n nan su ne waɗanda suke aikace-aikace, kamar mala'ika Jibrilu mai kawo wahayi, kamar Mika'ilu maganar ruwa da tsiro da sauransu, kamar kuma malakul mauti mai ɗaukar rai, kamar Israfilu mai busa da sauransu. Sannan su ma halittun wanda aka ɗauki kashi 1 cikin 10n, su ma aka kasa su kashi 10, aka sanya kashi 9 daga cikin 10n nan su ne aljanu, kashi 1 shine ‘yan adam. Su ma ‘yan adam ɗin aka kasa su kashi 10, aka sanya kashi 9 daga ciki duk suna cikin Yajuju wa Majuju, kashi 1 shine sauran mutane. Wato wannan ya nuna kenan Yajuju wa Majuju halittu ne masu yawan gaske, wanda wasu ma suke ga dama a wannan yankin da za su fito a nan ne inda ɗan adam ya fi ko'ina yawa a faɗin duniya, kuma ta wannan yankin ne za su fito. An faɗi siffofinsu na halitta ba irin wancan da aka saba ji ko aka saba gani ko aka saba jin labari cewa suna da manyan kunnuwa, suna kwanciya da ɗaya, suna lulluɓe ɗaya, kuma ‘yan gajeru ne da sauran irin waɗannan bayani da aka wanda bai tabbata ba. To an yi bayani dangane ga abin da ya shafi siffofinsu na halitta, cewa waɗannan mutane gajeru ne, wannan ya tabbata gajeru ne, fuskarsu kuma ta yi faɗi kai ka ce garkuwa irin wacce ake riƙewa ta da, sannan kuma suna da gaggawa, suna da sauri, kuma suna da yawa. Wannan duk an faɗa, abu ne wanda yake tabbatacce, amma cewa kunnensu dogo ne, suna yin shimfiɗa da ɗaya, su yi lulluɓi da ɗaya, wannan bai tabbata ba. Kuma an yi bayani ta yadda za su fasa wannan saddu da aka yi, wato wannan garkuwa ko katanga da aka yi tsakaninsu da mutane, za su karya wannan idan lokacin karyewar ta yi, za su karya ta, za su fito, za su shigo cikin jama'a, kuma za su yi ɓarna mai yawan gaske, kuma a ƙarshe Allah ta'ala zai kawo ɗauki wanda zai halakar da su, kamar yadda hadisai masu tarin yawa suka tabbatar da faruwar haka. A nan gaba waɗannan Yajuju Majujun za su fito, kuma za a ga siffofinsu da kamanninsu, kamar yadda malamai suke ta yin bayani, kowa gwargwadon abin da ya fahimta daga waɗannan nassosi. Kuma a ƙarshe dai za su mutu gabaki ɗayansu sakamakon taimako da Allah zai kawo da ɗauki a lokacin da aka yi yaƙi tsakaninsu da musulmin wancan zamani ko wannan zamani da za su zo. A nan ne kuma Allah ta'ala zai taimaki musulmi ya karya waɗannan Yajuju wa Majuju, kamar yadda waɗannan hadisai suka kawo ingantattu da kuma waɗanda malamai suka ƙara sharhi a kansu. To a kuma bayani ya zo cewa bayan an kashe Yajuju wa Majujin nan, to ba za a ƙara yin wani yaƙi mai tsanani wanda za a samu fitina mai yawa a duniya ba, wato an daina wani yaƙi masu fitintunu da tashin hankali mai yawa a duniya. Kuma bayan su haji zai sauƙi, mutane za su dinga zuwa aikin haji, a dandazo a dinga cika wajen aikin haji, wanda kuma daga nan ne idan abu ya zo ƙarshe alƙiyama tana dab ne dama da tashi. To tambayoyin da mutane suke yi a game da wannan shine wannan katanga da take ƙasar China wanda tana cikin abubuwan mamaki na duniya guda bakwai. Wasu na ga cewa wannan katanga ko ita ce wacce Zulƙarnainin ya gina. To wannan dai babu tabbas akan cewa wannan katanga ita ce ginin Zulƙarnaini kamar yadda wasu suke cewa. To amma ko ma a ina shi wannan gini na Zulƙarnaini yake, yau da gobe in an gano shi yanzu shine, in ba a gano shi ba to za a gano shi nan gaba, domin ba komai aka iya ganowa har yanzu a faɗin duniya ba. Akwai abubuwan da har yanzu ba iya gano su ba, kuma za a gano su nan gaba. Wataƙila wannan katanga ta Zulƙarnaini tana cikin abubuwan da an riga an gano su, ko kuma suna cikin abubuwan da ba a gano su ba wanda za a gano su nan gaba. Ya tabbata a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a buɗe wannan guri inda aka tsare Yajuju wa Majuju, za su fito su mamaye mutane, kamar yadda Allah ta'ala ce min kulli hadabin yansiluna, ma'ana suna gangarowa ta kowace babbar hanya, za su yi ɓarna a ban ƙasa, har musulmi za su je su ɓuya ko su shiga gidaje ko garuruwansu ko katangunsu ko biranensu ko ganuwansu, su tattara kansu da dabbobinsu su kulle. Duk ruwan da suka wuce za su shanye shi gaba ɗaya, har za a wayi gari wani daga cikinsu zai wuce ta wani guri, in suka shanye ruwan su bar gurin busasshe, da teku ne, amma in suka wuce sai su shanye ruwan gaba ɗaya. Har wani da zai zo a bayansu zai wuce ya ce kamar kwa da nan gurin akwai kogi, amma kuma yanzu gashi babu. Babu wani mutum da zai saura a duniya sai ya nemi inda zai ɓuya saboda bala'in waɗannan mutane da irin ɓarnar da za su yi. Shi yasa lokacin da Magol suka bayyana, Tatar, mutane sun tsorata sosai ganin irin ɓarnar da suka yi, wasu sun ɗauka ma su ne Yajuju wa Majuju. Har za ta kai saboda ɓarnar da za su yi da kashe-kashe har su ce mun gama da mutanen duniya, abin da ya rage mana saura sama. Wani daga cikinsu zai ɗauki kibiyarsa ya harba sama, ko abin harbawarsa a zamanin ya harba sama, abin ya dawo masa da jini a jiki, ya ce to kun ga saboda fitina da jaraba da Allah zai jarabce su, sai su ɗauka cewa ma gashi har sun fara harbi sama, kibiya tana dawowa da jini, kenan sun yaƙi sama sun yaƙi ƙasa.
محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. قلبي وفؤادي هاموا بك يا هادي، قلبي وفؤادي هاموا بك يا هادي، زادي وزوادي هدي محمد نبينا.
Suna cikin wannan hali ne Annabi Isa zai yi addu'a cewa Allah ka gama da waɗannan mutane masu ɓarna, sai kowanne wata tsutsa ta fito masa a wuya, sai ta huda wuyan ta shiga ciki, ya yi iyayensa ya fito da ita ba zai iya ba, duk sai su faɗi su mutu gabaki ɗaya nan take, ba wanda zai ƙara motsi daga cikin sun mutu. Sai musulmi su ce wa zai fita ya je ya gano mana me yake faruwa game da mutanen nan, suna nan ko ba sa nan? To sai a samu wani mutum guda ɗaya wanda shi zai sadaukar da kansa ya fito ya zo ya tarar da cewa duk gabaki ɗayansu sun mutu, babu mai rai ƙwaya ɗaya. Ya kira dukkan musulmi cewa ku yi bishara, Allah ya isan muku da sharrin waɗannan maƙiyan naku. Sai mutane su fito daga cikin garuruwansu da katangunsu da gidajensu da suka kulle, su dinga yawo a ban ƙasa, ɗoyinsu da warinsu zai cika duniya, wanda kuma Annabi Isa zai roki Allah akan a kwashe su, sai wasu manya-manyan tsuntsaye su zo su dinga ɗebe gawawakinsu suna sama da su. Daga nan ne za a wayi gari kuma gari zai yi kyau, dabbobi su zo suna kiwo, sun ƙoshi kuma hantsarsu ta yi girma tana fitar da madara. To an samu zaman lafiya kenan, kamar yadda wannan wato hadisai da muke ta bayani a kai suka tabbatar. Kenan dai abin da muke cewa shine hadisai sun tabbata ingantattu bayan waccan kissa ta Alƙur'ani cewa Yajuju wa Majuju za su bayyana kuma za a fafata da su, kuma ga irin ɓarnar da za su yi, ga kamanninsu, ga siffofinsu, ga kuma ƙarshensu yadda zai zama, sannan kuma ga irin abubuwan da zai biyo baya bayan an gama da su. Wannan a taƙaice shine abin da ya zo game da Yajuju wa Majuju na gaskiya da kuma abin da ya tabbata a cikin hadisai ingantattu.
Alhamdulillah, nan za mu dakata da wannan shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi, sai kuma a saurare mu a cikin shiri na gaba don jin sabon shirin. Ga masu sha'awar aiko da saƙonnin tambayoyinsu, ana iya rubuto mana akan lambobin waya 08060670429 ko 08036294881. To a madadin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya amsa tambayoyin da muka karanto masa daga masu sauraronmu, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila Yakasai da ya ɗauki nauyin shirin. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Sai hadimin shirin Idris Yahaya, Umar Sani Ƙofar Na'isa ke cewa bisalam.
بالذكر وآياته من رافع راياته مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور سجوده، من شاد شهوده،
من سجد سجوده، من شاهد شهوده،
من وفى بعوده، مين غير طه نبينا؟
محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
من صلى صلاته والصبر في كاساته،
من صلى صلاته والصبر في كاساته،
والقرآن حياته، مين غير طه نبينا؟
محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
يا خير البرية أنوارك بهية،
يا خير البرية أنوارك بهية،
ويا الفجر كانت بتنور علينا.
محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة،
خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة،
نرجو الشفاعة يا طه في الجنة تنادينا.
محمد